Tugun soyayya ya faɗa kuma tugun soyayya ya shiga kuma tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Wallahi yaya, har na fara ganin laifinka. Me yasa ba za ka iya manta da wanda ya manta da kai a rayuwa ba?
Haba Murja, yanzu dama ba tausayi na yake ji ba, laifi na ma yake gani?
To ka ki gaya kowa me kai mata, ka zauna cikin tunani. Baka ci baka sha, kullum sai ramewa kake.
Dole in yi rama akan ta Murja. Wallahi har hauka zan iya akan ta in ban ganta ba.
Dama sai da aka gaya maka kada ka aure ta, ka dage ka dage sai ka aure ta, kuma ka san Umma ba ta son auren nan. Gashi yanzu ta gudu ta barka da taban ciwon santa a ranka.
Murja, ban kira ki ne ki ringa faɗa min maganganu akan ta. Na kira ki ne domin ki faɗa min idan kina da masaniyar inda zan ganta.
Ba ni da ita. Kai da har kuka zauna zaman shekara ɗaya kuna tare da ita, baka san inda take ba, har sai ni zaka tambaya? Ni kuma asuwa.
Dogon soyayya.
Wallahi duk inda take sai na nemo ta.
Yau shekara guda kana faɗin haka. Tun muna sa maka rai za ka ganta. Amma har yanzu shiru. Wallahi yayi wahalar da kanka kake. Ka zauna ka yi nazari akan wannan maganganun da na gaya maka.
Kinga, tashi da min gidana. Ba na buƙatar ƙara ganin ki Murja. Tashi!
Ban san adadin yawan kiran da kake min zuwa gidanka ba. Ban san kuma adadin yawan zuwan da nake akan maganar banzar maganar nan ba. Amma ka rubuta ka ajiye, yaya, in dai Umma ce ta haife mu da daɗi, wallahi ba za ka ƙara gani na a gidanka ba.
Tugu, na shiga tugu, wayo, wayo. Tugu, na shiga tugun soyayya.
Murja, lafiya kika shigo gida ranki a ɓace, sannan ko sallama ma biki ba?
Wallahi mama, yaya ya haukace.
Kamar yaya ya haukace, Murja?
Da na je gidan shi baki ga korar karen da ya mun ba akan sai na bi hanyoyin da zan ga matar shi.
Ai ke kika samu kanki. Ke kika damu da shi. Daman ai na gaya miki Murja. Na gaya miki Murja, kin ƙi ji. To wallahi ya je can ya yi tawo kanshi sai dawo ma, in ya gaji zai dawo. Dama can ne fa ba auren fa nake so ba. Baban shi ne ya nace ya ce sai an yi. To an yi. Ni wallahi yarinyar ba son ta fa nake yi ba. Amma shekara ɗaya yarinyar nan ta tafi har yanzu ba ji ɗuriyanta ba kuma ba ganta ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya. Ya faɗa kuma, ya shiga kuma.
Dakata, ba na so in ji komai daga bakinka.
Na shiga yanayin da ba na iya gane kaina. Wallahi na san suna a rayuwata. Shi yasa hakan ta faru tsakanina da ke. Amma don Allah, abin da ya faru jiya da ke haƙuri. Ni dai kawai taimako ɗin nake so ki mini ta yadda zan ga Husna.
Ni ma ina son ka tare da matarka. Kuma babban farin ciki na a kullum in ga ka kasance da matarka a koda yaushe. Amma babban matsalar Ya sa matarka ta bar cikin gidan nan?
Sai da ni ƙanwata. Ki sa a ranki. Ni na zalunce ta, shi yasa Allah ya zalunce da ƙaunarta.
To yaya? Yanzu a ina za ka ga matarka a cikin wannan duniya mai faɗi haka?
Duk inda take zan nemo ta. Matar aure ce kuma matata ce. Wallahi ina ƙaunar Husna a rayuwata.
To yaya, don Allah wani zan ba gudu ba. Me ya sigar rabuwarka da matarka ko kuma ta bar min gidan nan? Me dalilin da ya sa haka?
Ƙanwata. Wannan sirri ne. Amma ni na san cewa Husna ba ta da laifi a barin gidana. Ni ne mai laifi. Iya abin da zaki iya sani kenan.
Kana nufin ba na sani ba?
Kina kuma akwai lokaci.
Ina nuna maka.
Karime, wannan shi ne karo na biyar da nake zuwa gurin ki nake tambayar ki kasancewar ki kawar Husna. Ko da zan samu labarinta ko inda take, amma shiru nake ji.
Wannan shine karo na biyar da zan faɗa maka. Tun lokacin da matarka take gidanka rabona da na ji ɗuriyanta kenan.
To amma baki da labarin inda wannan ta yake?
Ku da kuka yi soyayya ta wata 2, kuka yi aure na shekara 1, kai baka san wani nata ba sai ni kawai zan sani?
Ki haƙuri, wallahi ba ta faɗa min ba. Duk sanda ba ne mata magana wani nata, sai dai ta fashe min da kuka.
Matarka dai ƙawata ce wadda muka haɗu a yawo. Don haka irin wannan yawo namu da ka gani kowa yana yi, kowa yana da irin dalilinsa sannan yana da burinsa. Mai yiwa burin ta ne ya cika shi yasa ta barka.
Wallahi na san laifina ne. Ba ta laifi. Ko a sanda ma za ta bar ni ta faɗin cewa ina son ka, ta ƙara cewa ina son ka. Ina son Husna. Wallahi sai yanzu kalamanta suke min yawo a jikina. Sai yanzu na ƙara gane mummunan kuskuren da ne.
Tabbas Halilu ka yi kuskure. Amma ka tafi gida kan zauna ka natsu. Wataƙila za ka yi tunanin mafita da zai iya taimaka maka.
Wannan shine karo na 12 da nake tambayar ka laifin mai kaiwa Husna ta gudu ko kuma ta tafi ta barka.
Wallahi Abba ba abin da ni mata.
Ƙarya kake yi. Jiya ina jin ka kuna magana kai da 'yar uwarka. Kana faɗa mata cewar laifinka ne ba laifinta ba ne. To ina so ka gaya min menene asalin magana, menene laifin da kai mata, shi nake so na ji yanzu.
Abba kai haƙuri, ba zan iya faɗa maka ba ne, amma don Allah kai haƙuri zan nemo ta.
Kar ma ka nemo ta, ka batta ta tafi daga nan har abada. Ina so ka sani ka gama cutarta, ka gama lalata mata rayuwa, yanzu kuma na tabbatar ba santa kake ba, yaudarar ta kake. Ni kuma ka cutar da ni, ka tozarta ni a idan duniya da idan jama'a.
Shi isa Alhaji ban so wannan haɗin ba. Kana ce lallai sai an yi wannan haɗin.
Tugun soyayya.
Hajiya, haɗi ba shi da wata matsala ko mushkila. Matsalar ta ɗanmu ce, shi ne bai mana adalci ba. Shi ne ya cutar da mu, ya ɓoye mana wani abu, ya zo da tunanin zai zauna da ita lafiya lau a cikin salama, amma daga baya zo ya juya al'amari saboda wata manufa da take cikin ƙoƙon zuciyarsa, take cikin ransa.
Ta ci maka ne, kai da kana ce sai yayi.
Allah sarki.
Abba kai haƙuri. Amma ne maka alƙawarin A bani sati da insha Allah zan nemo Husna duk inda take.
Tugu, na shiga tugun soyayya.
Abba, tun da ya nemi wannan alfarma, a taimaka a yi haƙuri ka bashi sati ɗayan ka gani, tunda duk na ji bayanin da kake mai.
Na ji, amma ka sani idan har wa'annan kwanaki da kai wa kanka alkawari, kai min alkawari za ka nemo ta, baka nemo ta ba, daga yau, daga wannan lokacin babu ni babu kai. Kar ka ƙara ɗaga fuskar ka ka kalle ni ka ce ni ne babanka, kuma kar ka kuma zuwa inda nake. Ka ji na faɗa maka, kuma ku zama shaida kuma.
Umma.
Umma, mecece Umma?
Yaya, a ina za ka nemo ta alhalin ka ji abin da daɗi ya ce? Kuma aƙalla yau wajen shekara guda baka ga matarka ba. Sannan kuma a cikin sati za ka ganta? Ka ji maganganun da ya gaya maka.
Murja zan yi. Murja zan yi.
Kamar yaya za ka yi?
Lamarin
Kowa kanka alkawari abin da ba za ka iya ba?
Lamarin da Husna ya sa ni ruɗewa. Ba na so kowa ya san halin da muke ciki. Shi yasa na ruɗe har na ɗaukar kaina wannan alƙawarin. Wanda na san mawuyacin hali ne iya cika shi.
Shikenan yaya, Allah ya ba da sa'a. Ni ma kuma zan taya ka da addu'a. Dan ganin har ka ga matarka, ka cika wa Abba alkawarin da ka ɗaukan masa.
Na gode ƙanwata da irin wannan soyayya da yake nuna mun.
Ba komai yaya. Kai kaɗai ka rage mu kuma kai kaɗai ne gare ni. Shi yasa a kullum so nake in ganka cikin farin ciki. Damuwar da ka shiga ni ma ina ciki a kullum.
Na gode.
Za mu shiga ciki.
Kai. Wato wannan yarinyar ma ba ta gajiya daga bacci kenan. Kullum shi ne aikin ta ko?
Subhanallahi. Halilu, me nai kuma?
Ai na riga na faɗa miki ko ƙarfe nan zan dawo. Idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci. Idan ku har kika yi bacci, wallahi da ruwa zan dinga tashin ki.
Amma a tunanina idan ka mun haka kaman baka mun adalci ba. Ka duba agogo ka ga yanzu ƙarfe nawa.
Eh, na gani 11:45.
Amma ka san da cewa a wannan lokacin da muke ciki, daren ya kai matakin a yi bacci. Duk wata mace da zaka tarar a yanzu zaka same ta ne ta yi bacci.
Ai na riga na faɗa miki ko ƙarfe nan zan dawo. Idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
To shikenan, ka yi haƙuri. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Mu je kai wanka ko sai in kawo ma abinci ka ci.
Ba na buƙatar wanka. Abinci kawai da ke so ki kawo min falo. Kin ji ko?
Wannan abin da yake ta ban wahala, na rasa inda zan sake.
An kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
Ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa tana.
Itakin take ma? Kunna mu ga? Yawa.
Oga, wannan motan fa spanner cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Dama mota tana da spinal cord ne?
A kai baka sani ba?
Garejin Mato.
Na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi kwandam, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone.
Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Garejin Mato.
Kwana 2 zuwa 3 zaka motar ka normal, ka zo ka ɗauke ta.
Bara in maka transfer koda na 180,000 ne?
A ka ba mu kuɗin complete, mu je mu siyo kayan aiki mai ma aiki.
Babu ilimin gyaran kanikanci a kansa, amma yau harkar diran mikiya. Haka zalika matan da suke taya shi aikin, dukkan su diran mikiya suka yi wa harkar.
Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi? Tafi ki yadda shi da Allah.
Babu cakwaki da tafi tsananin irin cewar a wargaza maka inci a rasin da za a haɗa shi. Garejin Mato.
Na tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na mata inda na taɓa.
Kanan fa kanan yawa Alhaji faka.
Nan ne garejin Mato?
Ai ni ne ma Mato ɗin.
So an ban labarinka.
To me kake so a yi ma? Fana bitin za a yi maka ko kuwa?
Zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so.
Ai it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona.
Nawa ne aikin?
280,000 za ka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji.
Motar kanta nawa take?
Ka ban 100,000.
Kar ki damu. Ai a jike nake na samu kuɗi. Kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita dan je mu dan tafi holiday.
Garejin Mato.
Kai malam, ba ma gyaran babur ware.
Ina gyaran mashin.
Nan da minti 15 zan daru.
Garejin Mato.
Mashin an gama gyara, babur yayi komai.
Nake ganin wani wannan ka rikici ana.
Kaga yanzu wannan fankar ta wajen ɓangaren inji ne ana aka ciro ta.
Yanzu me ya kamata in bayar ne?
Naira 40,000 ne kacal.
Kawo ka karɓi kuɗin ka.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba?
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki, ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare.
Ɗaukar nauyin shirin da kuma shiryawa Hausa TV, ba da umarni Hafiz Official. Garejin Mato.